To da wannan nake ba da shawara wa duk wanda zai karantar da mutane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko ana buƙatan haƙuri. Na farko ana son ikilasi, ka yi abu don Allah tukunna. Na farko ka ƙanƙar da kanka, ka ji a ranka abin da kake so ka isar da shi, kana so ka isar da saƙo ne na Allah da manzansa zuwa ga al'umma. Ka sani cewa kai wakilin Allah ne, kai wakilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Duk lokacin da ka zauna a kujera kana karatu, kada mutanen da suke gabanka ko suke maka kabbara ko suke ma hayaniya su ruɗar da kai har ka je ka zame ga barin yin abu don Allah. Ka yi ƙoƙari, amana ne, ka isar musu da saƙon Allah yadda yake, ka isar musu da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake. Sa'an nan sai kuma ka jure ka yi haƙuri ɗin. Ire-iren irin wa'annan ƙarancin ikilasi yakan sa wa'yansu sukan burma su ce da su je fagen da su kai ba. Kaga mutum ya dage wai sai ya kwaikwayi malam wane, yadda malam wane yake yi wai sai ya yi irinsa. Ai ba zai yi ba, ka bari lokacin bai yi ba. Idan dai har kai dan Allah, insha Allahu za ka zo kai daidai da malam wane ko ma ka fi malam wane, ba wani abu ba ne a gurin Allah. Amma ka sani wanda ya rigaye ka ya rigaye ka, wallahi wanda ya rigaye ka ya riga ka to ya wuce ka. Ka san da wannan. Ko a gurin Allah yana da wannan falalar rigayen ka dai. Amma ka ce za ka je ka ɗauko babban karatun da wala Allah baka gama ƙwarewa a kansa ba, ka ce za ka zo ka yi bayani a kansa, to gaskiya wannan zubar da mutuncin karatu ne. Musamman mutumin da al'umma ɗaya, biyu, uku, sama da huɗu, kai sama da mutum 100 da su saurare ka. Tunda yau karatu ya zama duniyar a hannun mutum take gaba ɗaya. Duk abin da kake ko tari ne, aƙalla za ka iya samun mutane sama da 100 suna sauraron ka. A cikin sunan akwai waɗanda suka tsarkake niyyarsu don su saurare ka don Allah, su nemi ƙarin ilimi don su bauta wa Allah da gaskiya, don su tsaya a kan inda manzon Allah ya tsaya. To amma idan ka je za ka shigar da su wani guri, hatta kai mutuncinka sai ya zube a kan karatun, to kaga a nan ka yi barna wa musulunci, don wa'annan masu sauraron kan su fara baya-baya. Kowa ya san labullin iliminsa, kuma koya ya kai baka isa ka hau inda wani ya hau ba, sai dai ka hau gwargwadon inda Allah ya nufa ka hau level ɗinka. Dole mai karantarwa ya rinka lura da level ɗinsa, kar ya ji a ransa ya fi kowa, kada ya rinka jin shi yanzu ba yi da malami, ko kuma shi yanzu yana ganin cewa duk abin da malam wane zai iya yi. Dole mu rinka taka tsantsan akan wannan. Allah ya gafarta wa Dr. Idris Abdulaziz. Yana daga cikin wasiya da yake mana cewa kada mu rinka walakanta malamai, ko shi da muka ga abin da yake ya ce ya zama masa dole ne, kuma ya kai matsayin da dai wannan ne. Amma mu yanzu dole mu rinka sara muna duba bakin gatari din. To da haka dole yanzu idan ka zo karatu kai taka tsantsan, inda level ɗinka bai kai ba ka zauna a gurin, saboda kada wa'yansu, musamman kana karantar da sunna, wa'yansu masu gaba da sunnar wanda kullum ya da su yi su shafa mata kashin kaza, Yaya da su yi su ɓata ta, su aibanta ta, su nuna ba iya ba, aikinsu kenan, su damuwarsu, tunda babu da dalilin da za su iya kare nasu. Tunda ba dalilin da za su iya kare nasu, to yanzu menene za mu yi na gaskiyan mu shafa mata kashin kaza, ta zama ba ta da kima a duniya, a nuna ba ta iya ba. To ire-iren irin wannan shi yasa idan muka ga kuskure, musamman idan mutum zai ɗauki nasiha, mukan gaya masa ya yi haƙuri ya ɗauka. Mutumin da ba zai ɗauki nasiha ba kuma, to sai mu gaya masa a irin ƙila yadda yake fahimtar nasiha, don kowa da irin yadda Allah ya yi shi. Akwai wanda idan ya yi wani abu ka kira shi gefe, da kansa ma zai kama hanya ya zo. To amma idan bai ɗauke ka kana da kima ba, baka kai ba, kaga ba za ka kira shi ya zo ba. To sa'an nan za ka bi hanyar waya, idan dai mai ɗaukar nasiha ne, ko ta hanyar waya za ka iya gaya masa kuskurensa sai ya ɗauka ya gyara. Amma idan ba wannan fato ba zai gyara ba. To sai ka masa da yaren da yake ji. Wallahi ban so a ce wani ya je tafka kuskure, a ce wai sai na zo kan midiya in ce dan mayar masa da martani ba. Sai dai idan ya zama dole na lura cewa babu hanyar sai wannan. Wannan kuma usulubi ne na karantarwa, wasa'ilu ta'lim, gwargwadon yadda ake ɗauka da za a fahimta, gwargwadon yadda za ka isar da shi. Akwai wani da yake li'irabi na ƙur'ani cikin suratul Tauba, wadda na ji takaici, mutumin da yake da kima a idan mutane, su awam ba ruwansu, masu kabbara da awam, su duk abin da ka faɗa ba su ma san ina ne daidan ina ne kuskure ba, kuma da za ka musu masu ba su fahimci ma ina ka sa gaba ba, mai kake nufi da shi ba. Shi yasa Allah ya gafarta wa Malam Jafar, ko da tafsirin Alƙur'ani ya zo gurin da dole ya ɗan taɓa li'irabi a gurin saboda ya fitar da abin nan ɗin aya ɗin. A ƙarshe cewa yake yi, to ni dai abin da na faɗa Allah ya bani ladan abin da na faɗa, na san dai ko ku gane ko ku gane ba, Allah dai ban lada, saboda ya san majoratin wanda suke gabansa ba su ma fahimci inda aka sa gaba ba. Shi yasa kaga kullum daga cikin yadda daga cikin malamanmu suka ɗora mu wajen isar da saƙo, ba sa nuna mana mu mai da hankali kan irin wannan, a ce duk abin da karanta sai ka kawo a'a wani abun nan ɗin luga na hau, a'a balaga, waye waye. Kai da ikilasi, kai da ikilasi. Yanzu idan ka lura da irin karatun dokta, saboda muna tutiya da shi, saboda ba malamin da muka tsaya muka yi karatu a gurinsa a gabansa da littafi shekara da shekaru irinsa. Amma zai yi wahala yana karatu kaga yana kwakulo ma wannan abu. Idan kana so ka gani, to ku zo ku tattauna, ka zo ka yi karatu a gabansa, za a kare gaskiya. To a nan kan a nan ne da ka san cewa ya san luga ɗin, na fata mu fahimta. Amma ba lokacin da yake karantar da kowa da kowa da awon ba. To almuhim, ko da za ka yi wannan, kada ka je ka yi shi a bisa kuskure, saboda su masu ilimin abun idan suka gano darajanka ya faɗi, kuma za su iya samun gaban da za su kama ka da shi. Shi yasa muke ganin dole, musamman muna tare da kai, irin wannan kuskure ya faru mu gaya maka gaskiya.